Kusan barista, a wannan gabar ɗin ina ganin masu kallo da sauraro za ku biyo mu a gaba ta gaba, ta yadda ba mamaki mu yi kira zuwa ga dattawa na tsakiya. Domin da akwai dattawa na tsakiya, in ma ya dama ta ba mu, wanda su zaka ga su ne kamar ko gwamnonin da suka yi ko suka gabata, yanzu sun zama sanatoci, sun zama ministoci, sun zama manya dai a cikin ƙasa. Wannan su ne suke biye da matakin da su su yawwa. To su wannan ɗin, inda za a samu masu, akwai masu kishi gaskiya har yanzu akwai su. To amma ya za su haɗa kansu su jawo ra'ayin saura da kuma gwamnonin da suke ci a yanzu, ganin cewar sun ba abin da za a ambace su bayan wucewarsu?
To, da farko a rage son duniya shine babban matsalarmu, son duniya. Kuma ba za a taɓa mallakar ta ba.
Ita Saboda?
duniyar ba. Saboda haka Allah ya tsara, ba za ka taɓa mallakar duniya ba ko yadda ka yi. Wallahi sai dai ka ɗan ji daɗi ƙanƙani ka wuce, amma ba abin da za ka mallaka. Ba yanzu ba ga Alhassan Ɗantata mun yi maganar shi ba. Dan Allah ya taɓa wahala a duniya? Shi bai taɓa wahala a duniya ba. Baka ji kuɗin da ya bari ba, tiriliyan nawa ya bari a cash? Yana ɗan shekara nawa ya fara sayan jirgin sama?
Subhanallah.
Eh, yanzu yana ina?
La haula wala quwwata illa billah.
Kaga dai ya ji daɗin duniyan. Yanzu akwai Abubakar na uku. Alhaji Abubakar Alhaji.
Eh, na Sokoto.
Sardaunan Sokoto. Shi da bakinsa ma ce bai taɓa wahala ba. Ya ce wahalar da ya a duniya a ita ce lokacin da motar shi an ɗauke shi za a kai shi makaranta. Ka san a gidan Sarauniya Elizabeth ya girma. An ɗauke shi za a kai shi makaranta. Sai mota ta yi faci. Wai wannan jiran ita ce wahalar da ya yi.
Ya hayyu ya qayyum, subhanallahi.
Yanzu ina yake?
Ya hayyu ya qayyum.
Ba wanda zai mallaki duniyan nan.
Eh, babu.
Yanzu ko gwamnonin mu ma da kake magana. Yanzu malam, in aka ce ka kira gwamnoni 40 waɗanda suka yi gwamna 'yan arewa daga 1999 zuwa yanzu, wallahi za ka manta da yawancinsu.
Gaskiya.
Ba za ka tuna su ba ma, saboda kamar ba sa nan ne. To in mutum na da lokaci, lokacin ne ya kamata ya amfani da shi, ya taimaka mu mutane, ya ɗaga su, ya yi tsari mai kyau, ya yi adalci. Ai a cikinsu akwai adalai, akwai waɗanda suka yi taimako, akwai waɗanda suka kyautata, akwai waɗanda kuma ba sa nuna bambanci ga mutane. Amma yanzu kamar ka ɗauki gwamnan jihar Plateau Dariye, zai yi wuya in ba a Plateau ba ne a yarda da shi, saboda ya nuna ƙyama ga wata al'umma. Yana da wuya ka yarda da shi a wani gari in ba Plateau ba. To amma an ka ɗauki Reverend Nyame, shi Reverend ne ma, Jolly Nyame.
Taraba kenan ko?
Al'umman Taraba kowa na son shi. Suka ce shi limami ne na addinin Kirista, amma baya nuna bambanci tsakanin mutane. Ko kai wace kabila ne, kuma kabilun Taraba suna da yawa. Sun ce ya yi ƙoƙari wajen daidaita tsarin mutane. To haka ake son wanda suke shugabanci su yi. In suka yi haka, za su kawo ƙarshen matsaloli da ke addabar mu. Saboda yanzu a Najeriya mu ne abin tausayi. Kowane matsalar arewa guda ɗaya ka ɗauka matsala ne. Yanzu ka ga ko almajircin nan, yanzu almajirci ya ma za mu solving ɗin shi? Ya za mu solving? UNICEF da kanta, UNICEF wannan hukuma ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce duk duniya fa, survey ne na duniya wannan ɗin. Duk duniya ba inda ake da yara waɗanda ya kamata a ce suna makarantar primary school amma suke gararan ba a titi irin Najeriya. A Najeriya kuma a yankin arewa jihohi 19, inda abin ya fi ƙarfi inda ake kira Northwest. A duniya fa, UNICEF ne ta faɗi wannan a 2005. Kuma ta ce kowane shekara yara dubu 12 ne ko suke faɗa cikin matsala da kuma al'amuran almajirci. To kowannen ɗaya aka bar mu da shi, ya za mu solve? Kaga mutuwan aure, divorce. In ka je kotu, kowane kotu a kowace jiha a jihohi 19 na arewa, ka san wasu sun ɗauka musulmi ne kawai ke kashe aure. Kowace jiha na arewa ka je, wallah abin da zai fara confronting ɗinka mutuwa aure. Mutuwa aure. Saboda magidanta da yawa ba sa iya ɗaukar nauyi. Na biyu kuma matan ba su da haƙuri. Na uku kuma iyaye ba sa iya tsawata. To kowannan ɗaya ka ɗauka, yaushe za mu solving ɗin shi? Uwa uba rashin tsaro. To dole manyan arewa da 'yan boko da waɗanda suka riƙe mukamai masu kishi da malamanmu da sarakunanmu, dole sai sun haɗa forum, suna haɗuwa da juna, suna tattaunawa, suna ba juna shawara, suna kawo matsalolin ana tattaunawa, ta yadda in mutumin Sokoto ne, ƙungiyarsu za ta iya tura shi Benue ya je ya tsawata kuma a saurare shi. In mutumin Benue ne ko fasto ne, za a iya tura shi Borno ya yi magana kuma a saurare shi. Da arewan haka take. Ai Kutef an taɓa rikici a Benue, tsakanin Benue da Taraba. Ana ta kashe-kashe, Tibi da Jukun suna kashe-kashe. Lokacin Jeremiah Useni, ministan Abuja, shine shugaban Arewa Consultative Forum. Sai ya kira Sarkin Zazzau, Shehu Idris, ya ce mashi, ranka shi daɗe, ga matsaloli fa a Taraba, ko za ka yi magana ma His Eminence Sarkin Musulmi Maccido akan za mu same shi don mu ga yadda za a shawo kan matsalan mutanen nan na Tibi da Jukun. Kaga ai ba Bahaushe cikinsu ko? Amma Sarkin Musulmi Maccido ya zo Kaduna. Sarakunanmu aka kira wasu, sarkin Yawuri, sarakuna da aka kira ɗaiɗaiku sun kai mutum kamar 12. Haka suka tada mota daga nan suka wuce Wukari. Suka je wurin Aku Uka, sunan sarautan Wukari kenan. Aku Uka of Wukari. Suka yi magana da shi, ya bi su kuma shi ma. Sai ba su tsaya ko ina ba sai Boko, gidan sarkin Tibi. Ana ce mishi Tor Tiv. Lokacin wani ne ana ce mishi Professor Alfred Torkula. Eh, shine sarki lokacin. Suka kwana Boko. The following day suka taso daga Boko, suka zo iyakar Taraba da Benue. Ana ce magarin Sukundi. A nan suka tsaya, aka kira mayaƙan daga ɓangarorin biyu. Sarkin Tibi ya yi jawabi, Sarkin Jukun ya yi jawabi. Tun wannan jawabin, malam, wallahi Tibi da Jukun ba su ƙara faɗa ba.
Alhamdulillah.
Har zuwa yanzu. To da manyanmu haka suke solving problem. Na taɓa baka labarin wani wanda ya yi Ka'aba, ya yi Ka'aba a Taraba. A wani program ɗinmu, yadda Dasuki ya mashi. Ka gani? Haka ake solving problem.
Amma sake maimaita don mai kallo sauri zai so ya ji.
Na manta da sunan malamin. Ya buɗe wani wuri a wani tsauni haka a Taraba, ƙaramar hukumar Zing a Taraba. Ya ce nan ne Ka'aba, kuma ya samu mabiya, malam. Har suka yi haji ma a wannan shekarar. Sai Ibrahim Dasuki lokacin shine sarkin musulmi. Sai aka drawing attention ɗinsa. Sai ya ce, a'a, ya aka yi haka? To sai ya tada 'yan sako. Ya rubuta wasiƙa ma malamin. Ya tada, ya zo Kaduna, ya haɗa kai da Sultan Bello Mosque akan aje a samu malamin, ana gayyatarsa a Kaduna. Ya zo a tattauna. Aka kai mashi wasiƙa. 'Yan saƙo suka ce, ina ganin kamar wannan malamin ne wanda gidan shi ke kusa da masallaci.
Masallacin Sultan Bello?
Eh, wannan ɗalibin Mahmud Gumi. Shi ma he is no more, he is late now.
Okay.
Na manta da sunan shi.
So suka kai mashi takarda, aka karanta. Ibrahim Dasuki ya ce, "Ni ba malami ba ne, amma 'yan uwanka malamai mun yi magana da su game da wannan al'amari da ka kawo na aikin haji a Zing." Ya ce wannan abin ya saba ma abin da muka sani, amma ina gayyatar ka a matsayina na sarkin musulmi da ka zo Kaduna ka haɗu da 'yan uwanka malamai ku tattauna. In kuka tattauna, in ya tabbata cewa kai ke kan gaskiya, za mu bi ka, kuma al'ummar musulmin Najeriya za mu musu jawabi cewa kai ke kan gaskiya, za mu bi ka. Ya ce, amma malam, in kai ne kuma ka fahimci cewar abin da ka tsayo a kai ba shine daidai ba, to ka zo mu yi tafiya tare. Allah kuma ya sa mutumin nan ya wa'aztu da wannan wasikar, ya karɓa, ya ɗauki lokacin da zai zo Kaduna. A nan ma aka bar mashi motar da za ta kawo shi. Kuma Allah ya sa ya zo Kaduna. Aka zo Sultan Bello. Da suka fara magana da malamai, na san Yusuf Rigacikun su ne duk lokacin suke irin waɗannan abubuwa. Ka gane ko? Aka zo Sultan Bello, ba a kai minti 30 ba ya yarda cewa shi ke kan kuskure.
Alhamdulillah.
Kuma tun daga wurin ba a sake yin wannan ba. Ka gani? To yadda za a riƙa solving matsalolinmu kenan na arewa, manyanmu da waɗanda Allah ya ba iko. To waɗannan kuma su ne waɗanda category na mutanen da na kira, waɗanda suka yi shugabanci, ko permanent secretary, ko commissioner, ko minister, ko wani chairman na board. Waɗannan su Allah ya riga ya haska su kuma ya musu ɗaukaka, kuma muryarsu tana da ƙarfi. Malamanmu tun fil azal dama suke faɗa a ji. Sarakunanmu akwai rawar da za su taka. Fastocinmu su sa baki cikin waɗannan al'amuran. Kaga arewa nan ne ake samun matsalar addini. Yanzu za ka ga mutum bai san, in ka ba shi littafi ka ce an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ka ce karanta, bai sani ba. Amma sai ka ga yana zagin malami. Shi bai fa san komai ba a addini, amma sai ka ga wai sai ya ɗauki wani babban malami kawai sai ya kunduma mashi.
Ya hayyu ya qayyum.
Wani ma sai ya ɗauki babban malami ya ce don malam ya yi magana, ba zai fahimci me yasa, ga wace lugga, ga wace dalili, ga wani dalili, bisa faruwar menene malam ya yi wannan magana. Kuma ba wai ya sani ba ne, sai ce ai wannan malamin jahili ne.
La hawla.
Ka duba fa, mutumin da bai san komai ba kuma yana kiran mai ilimi jahili. Yan arewa ne kawai suke haka. Ko kudun ma da muke musu magana muke cewa ba su san ya kamata ba, ba sa haka. Wani zaka ga kamar yaran, kamar matasanmu yanzu da zaka ga yan Fulani suna zama Krista, sai ka ga mutum ya zama Krista yau, gobe sai a ce mishi, kamar ni yanzu haka, sai a fara kira na Pastor Zubairu. Ban yi karatun ba fa tukun. Na zama kenan yanzu ne, jiya jiya fa na shiga addinin, sai kawai a bani suna wai Pastor Zubairu.
Why? Saboda me?
Ban san dalili ba. Yaushe ma na karanta Bible ɗin? To kuma sai ka ga wai goben fa na shiga yau, gobe sai in fara wa'azi kuma. Sai ka ga ya ce ai Ƙur'ani kaza ne. Zai ma ce Allah ma kaza ne, annabinsu ma kaza ne.
Ba bisa dalili ba.
To ai jiya ma ya shiga addini. Jiya jiya. To in ban da arewa ina ne ake haka? Ba inda ake wannan. Don haka dole malamai da fastoci su za su fi taka rawa muhimmi a wannan tafiya da za a yi. Saboda me? Kowa ya ta'allaka ne da abubuwan da suke faɗa na ilimi, na cewar wannan abin daga Allah yake. Tunda dukanmu muna da addinai. To wannan shine tsarin da ya kamata a bi. Wannan shine zai tabbatar da cikar burin irin su IBB da irin su Alhaji Aminu Ɗantata da su Professor Ango Abdullahi da su Hassan Usman Katsina.
Allah gafarta.
Irinsu.
Za su da suna nan a ce sun ga irin wannan yunkuri, to za su ji daɗi sosai, saboda dama shine cikar burinsu. Waɗancan kuma su Ahmadu Bello, dama abin da suka assasa kenan. Don haka da za a ce suna nan, za su ji daɗi ne su ga irin wannan yunkuri na haɗin kai, cewar an samu matsala amma yanzu an yarda a dawo a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba tare da la'akari da addini ko yanki ko a siyasa ko addini ko yare ba. To wannan shine abin da zai zama manufar Arewa in dai har tana son ta ci gajiyar tafiyarta a Najeriya.
Alhamdulillah, dukkan.